An ɗaga jana'izar marigayi tsohon shugaban Najeriya Muhammad Buhari. Yayin da Najeriya ke ci gaba da kuka rashin tsohon shugaban ƙasa Muhammad Buhari, tsohon shugaban hukumar shige da fice ta ƙasa Muhammad Babandede OFR OCM ya bayyana rashin a matsayin babban rashin da za a daɗe ba a manta da shi ba. An bayyana damuwa akan yawaitar 'yan mata da matan aure mabarata akan titunan jihar Kano. Daga ƙasashen ƙetare, Iran ta ce a shirye take ta koma tattaunawa akan shirin nukiliyarta da Amurka, amma da sharaɗi. Kanin labaran aka saurara, yanzu kuma sai a gyara zama domin jin cikakkunsu tare da ni Binta Abba Yakasai. Gwamnan jihar Katsina Dikko Umaru Radda ya bayyana cewa za a yi jana'izar tsohon shugaban ƙasa Muhammad Buhari a mahaifarsa ta Daura ranar Talata 15 ga watan Yulin shekarar 2025 maimakon Litinin kamar yadda aka tsara tun da farko. Gwamna Radda ya bayyana haka ne yayin da yake ganawa da manema labarai a filin jirgin sama na Umar Musa 'Yar'adua da ke Katsina a ranar Litinin. Ya ce sun tuntuɓi iyalinsa da kuma mutanen da ke tare da shi a London. Sun yanke shawarar za a kawo gawarsa a Katsina da misalin ƙarfe 12 na rana, sannan a yi jana'izarsa a Daura da misalin ƙarfe 2 na ranar Talatar. Gwamnan ya miƙa ta'aziyarsa ga iyalan marigayin a madadin gwamnati da al'ummar jihar Katsina. Yana mai bayyana Buhari a matsayin uban ƙasa da yake da muhimmancin tarihi kan riƙo da gaskiya da amana. Tuni mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima ya kasance a birnin London domin rako gawar marigayi shugaba Buhari. Tsohon shugaban hukumar shige da fice ta ƙasa Muhammad Babandede OFR OCM ya bayyana rasuwar tsohon shugaban Najeriya Muhammadu Buhari a matsayin babban rashin da za a daɗe ba a manta da shi ba. Ya ce Buhari mutum ne mai son gaskiya da zaɓin waɗanda suka cancanta kafin ya ba su wani jagoranci. Muhammad Babandede ya bayyana haka ne ta cikin shirin Ina Kwana na gidan talabijin da rediyo na Muhasa.
Ziyata ga iyalin marigayi Muhammadu Buhari. Allah ya gafarta masa, Allah ya sa ya huta. Musamman ta'aziyya ta musamman ga matarsa, ga 'ya'yansa, da kuma Mamman Daura. Mamman Daura wani mutum ne wata amininsa. Duk mutum ya samu wani amini kamar yadda amincin Mamman Daura yake da Muhammadu Buhari, to sai gode Allah. Ana ruwa, ana rani, ko menene suna tare. Gashi kuma Mamman Daura ɗan girme shi kaɗan ma, amma tsakaninsu ya zama ɗaya. To ina musu ta'aziyya rasuwa Muhammadu Buhari. To ni tsakanina da Muhammadu Buhari, shi ya bada aiki. Wato a duk shekara 216 an aika sunayen mutane uku wanda ake so a bawa shugabannin shiga da fice. Kuma hakikanin gaskiya Allah ne yake bayarwa, amma Muhammadu Buhari yana duba cancanta. Dan ina kan iya tunawa shi minista a lokacin, Janar Muhammadu Dambazau, wanda yake shine minista na cikin gida, sai da ya mana interview aka sa a bidiyo. Shi mutum ne mai son cancanta. In ka ga an yi ba daidai ba, to wani ne ya sa shi hanya ba daidai ba, amma ba da saninsa ba. Kuma ina godiya da janar shi da ya bada sunayenmu, kuma Buhari ya zaɓi sunana. Ina so in gaya muku, lokacin da aka ce an rufe boda, ai kawai shawara aka saboda akwai damuwa ne, mutane ba su fahimta cewa ƙasa kamar ƙasar Benin Republic ƙasa ce wanda kullum tana duba abin da Najeriya take ciki kafin ta sake ɓata shi. Idan Niger ta ce a shigo, Najeriya ta ce a shigo da mota a biya harajin kastam 5,000, to ita fa Benin za ta duba ta sa 3,000 kuma 2,000. Kaga ai duk yan sakawa za su kawo nan, in sun kawo kuma za a shigo da ta fasa ƙwauri ta boda. Duk yadda kai Benin shinkafa misali, mutanen Benin ba sa cin shinkafa wara irin da muke ci, ba sa cin ta kwata, amma sun fi kowa shigo da shinkafa shekaru da suka wuce. Me yasa? Shinkafar Najeriya ce. Saboda haka gwamnatin Buhari a lokacin ta yi shawara ta rufe boda. Aka rufe boda, amma a ranar da aka rufe boda, bayan kwana 2 kwana 3 na same shi kuma na rubuta masa a rubuce, ce gaskiya in za a tara kaya a ƙyale mutane su shiga. To wannan abu sai Buhari ne zai yi, in ba haka ba da wanne ba zai yi ta ba. Amma saboda mun masa bayani ya yi magana kaya muke da jama'a mutane idan mun ga suna da takardu a ƙyale su shiga. Saboda haka sun shiga sun fita a lokacin. Ba a rufe boda kan mutane ba, a rufe boda akan kaya.
A ci gaba da jimamin rasuwar tsohon shugaban ƙasa Janar Muhammad Buhari, Shirin Ina Kwana na gidan talabijin da rediyo na Muhasa ya gabatar da wata tattaunawa ta musamman da ta ja hankalin masu kallo, inda aka gayyato tsohon ɗan jarida Salisu Na Inna Ɗanbatta, wanda ya yi aiki tare da Buhari.
Sani na da marigayi Muhammadu Buhari da kuma magana da shi a dalilin wani yayana ne wanda shi ma nan ba kamar shekara ɗaya da rabi ya rasu, Malam Rabi'u Sale Na Inna Ɗanbatta. Shi ne ya bani lambar wayan Muhammadu Buhari, domin shi suna tattauna da shi haka a kan al'amura tun ma kafin ya zo wannan takara. Kuma da ya zama shugaban ƙasar, tun da ni ga inda nake aiki ina can a presidency, ofishin sakataren gwamnatin tarayya kenan, sai ya bani lambar shi. Jefi jefi nakan buga in gaishe shi haka. Kuma wato na same shi dai mutum mai sauƙin kai. Idan aiki ya kai mu villa, cikin gida kenan, idan lokacin sallah ya, za ka ga Muhammadu Buhari ya shiga masallaci. Na sha tsayawa a sahu ɗaya da shi, a sahu na gaba yana zaune akan kujera, kuma sauran mutane ana baya a zo a yi sallah da shi. Baya makara wajen sallah ta azahar ko la'asar idan dai har aiki ya kai ga taron majalisar tarayya kenan a wannan lokaci. Yana da wannan sauƙin kai ƙwarai da gaske.
Yayin da shugabanni a matakin ƙasa da duniya ke ci gaba da miƙa saƙonnin ta'aziyya kan rashin shugaba Buhari, Sanatan Borno ta Kudu Ali Ndume ya bayyana alhini da takaici game da rasuwar tsohon shugaban ƙasa Muhammad Buhari. A sanarwar da ya fitar a ranar Lahadi da aka wallafa a shafinsa na Facebook, Sanata Ali Ndume ya ce Najeriya ta yi babban rashin jagora a ƙasar nan. Ya ƙara da cewa a gare shi bai rasa shugaba kawai ba, ya rasa wani ginshiƙi a rayuwarsa, domin mutum ne wanda ya yarda da shi ya kuma ba shi goyon baya a lokuta masu muhimmanci. Sanatan ya bayyana Buhari a matsayin mutum mai sauƙin kai, gaskiya da riƙon amana, wanda ya kasance tamkar uba da jagora a rayuwarsa. A nasa saƙon ta'aziyyar, Mai Alfarma Sarkin Musulmi Muhammad Sa'ad Abubakar na uku ya bayyana jimaminsa kan rasuwar tsohon shugaban Najeriya Muhammadu Buhari. A cikin wata sanarwar ta'aziyya da sakataren Jama'atu Nasril Islam Farfesa Khalid Abubakar Aliyu ya fitar, Sarkin Musulmin ya ce an san marigayi shugaban ƙasa Muhammad Buhari da rayuwa mai sauƙi, kuma ya kasance mai jajircewa wajen tsayawa kan gaskiya. Ya yi addu'ar Allah ya karɓi ayyukan alheri da Buhari ya yi, Allah ya gafarta masa kurakuransa, amin. Lokacin da shi ma yake ta'aziyar tsohon shugaban Najeriya Goodluck Jonathan, ya bayyana marigayi tsohon shugaban ƙasa Muhammad Buhari a matsayin mutumin da ya sadaukar da rayuwarsa ga aikinsa kuma ya yi wa ƙasar nan aiki yana cike da kishinta. Mr. Jonathan ya bayyana alhininsa inda ya ce Najeriya ta yi rashin ɗaya daga cikin jigo a shugabanninta. Ya ƙara da cewa ya yi rashin abokin aiki mai mutunci kuma dattijon arziki. Shi ma tsohon mataimakin shugaban ƙasa Osinbajo ya koka rashin shugaba Buhari, yana mai cewa Najeriya ta yi asara mai kishin ƙasa na asali. A nasa saƙon ta'aziyar, tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru El Rufa'i ya bayyana marigayi tsohon shugaban ƙasa Muhammad Buhari a matsayin jarumi kuma tsayayyen shugaba mai juriya, wanda duk da tsige shi daga mulki a shekarar 1985 ya dawo a shekarar 2015 kuma ya lashe zaɓe da gagarumar rinjaye. Nasiru El Rufa'i ya ce ko da yake bai cika magana ba, yana da natsuwa da kuma barkwanci. Yana da hali mai sauƙi da ya sa talakawa ke ƙaunarsa, saboda suna ganin shi mutum ne mai gaskiya da kuma riƙon amana. To labaran na zuwar muku ne daga sashen labarai da al'amuran yau da kullum na gidan talabijin na Muhasa. Za ku iya kallon labaran da ma sauran shirye-shiryenmu ta intanet a www.muhasatvr.ng ko kuma a sauke manhajar Muhasa daga Play Store. Kana za ku iya bibiyar ma shafukanmu na sada zumunta Facebook, Instagram, X @MuhasaTVR. To madalla, barkanmu da dawowa. Gwamnatin jihar Kano ta bayyana wasu muhimman wurare da take ganin ya kamata a mayar da hankali a kansu wajen sake duba kundin tsarin mulkin Najeriya.
Gwamnan jihar Abba Kabir Yusuf ne ya bayyana bukatun a cikin bukatun da Kano ke so a saka a cikin sabon tsarin mulki. Daga ciki akwai baiwa jihohi ƙarin ikon mallakar albarkatun ƙasa da kuma ƙarin kaso daga asusun tarayya. Haka kuma gwamnatin Kano na so a baiwa jihohi damar samar da jami'an 'yan sanda na jiha da kula da harkokin tsaro kai tsaye domin inganta zaman lafiya. Gwamnan, wanda mataimakinsa Aminu Abdulsalam Gwarzo ya wakilta, ya ce gwamnatin ta Kano na buƙatar a samar da 'yancin ƙananan hukumomi tare da yin adalci wajen rabon kuɗaɗensu. Sannan a samar da tsarin shugabanci na gari wanda zai haramta duk wani yunƙuri na mulkin kama karya. Sauran bukatun da jihar Kano ta miƙa sun haɗa da sake duba tsarin rabon kujeru a majalisar dattawa da ta wakilai, ƙarfafa ikon majalisun jihohi kan gwamnoni da kuma tsara zaɓe mai nagarta. A nan ma gwamnatin jihar Kano ta lashe takobin magance matsalar tsaro da ƙwacen wayoyi da kuma rikicin daba ta hanyar inganta rayuwar matasa. Kwamishinan yaɗa labarai na jihar Ibrahim Abdullahi Waiya ne ya bayyana hakan a yayin taron haɗin gwiwa da ƙungiyoyin farar hula domin lalubo hanyoyin magance matsalar sace-sacen wayoyi da faɗan daba da ke addabar jihar. Aliyu Musa Aliyu na da ci gaban wannan rahoto.
A wani yunƙuri na kawo ƙarshen matsalar ƙwacen wayoyi da faɗan daba wanda ke ci gaba da addabar wasu jihohin arewacin Najeriya, musamman a jihar Kano, gwamnatin jihar ƙarƙashin ma'aikatar yaɗa labarai haɗin gwiwa da ƙungiyoyin fararen hula sun gudanar da wani taron fito da dabarun magance wannan matsalar. Da yake tabbatar da wannan yunƙurin a matsayin wata ɗamba ta saita tunanin matasa, kwamishinan yaɗa labarai na jihar Ibrahim A. Waiya ya ce ta irin wannan tarukan ne za a iya magance matsalar.
Al'ummar jihar Kano suna sanar da wani shiri da mai girma gwamna Ali Abba Kabiru Yusuf ya fito da shi da ake cewa Safe Corridor, tudun mun tsira, wanda tuni ya fara tattara bayanai na irin waɗannan yaran da suke irin wannan abubuwan, wanda suka nuna sha'awar ba sa buƙata su ci gaba kuma suke so su daina, kuma suna ganin abin dama bai dace da rayuwarsu ba. A tursasa su aka yi, wasu kuma jan su aka yi, aka ja hankalinsu cikin abun, kuma yanzu suke son lallai su tabbatar cewa sun bar wannan tsari. Saboda haka yanzu shiri ya yi nisa na ƙara bunƙasa da za a kuma tattaro su tare da haɗin gwiwar shugabannin ƙananan hukumomi, musamman na cikin ƙwaryar birnin Kano da kewaye, wajen tattara dukkan waɗannan yaran. Kuma mai girma gwamna ya alƙawarin ba da duk goyon bayan da zai bayar na abin da ake buƙata wajen tabbatar da cewa yaran nan an inganta rayuwarsu, an sama musu ayyukan yi yadda za su ci gaba da yin abubuwa da ya dace a rayuwa, su bar duk wannan abubuwa wanda yake mara amfani.
A nasu ɓangaren, wasu daga cikin ƙungiyoyin fararen hula sun bayyana irin rawar da za su taka wajen yi wa wannan matsalar tarnaƙi.
Yawancin yaran nan sun rena masu unguwanni. Za ka ga mai unguwa ya san yaro, ya san gidansu, amma idan mai unguwa sun yi abu, mai unguwa bai isa ya magana ba, sai a dawo kan mai unguwa. Amma idan mai unguwa yana da legislative power, ba yanda za a yi yaran nan su rena shi, saboda sun san idan suka yi, mai unguwa yana da ikon da zai hukunta su. Na biyu, su vigilante su ma ya kamata a ba su kayan aiki yanda ya kamata, yanda za a haɗa kai da masu unguwanni da su kuma vigilante su yi aiki tare.
Masu ƙere-ƙeren abubuwa, maƙera, ƙungiyar masu ƙere-ƙere, yana da kyau a tuhume su. Su suke ƙera abubuwa iri-iri. Matasan nan idan ba ƙera ba, ba za su samu ba. Yaya, wane yanayi, wane hanya suke bi suke ƙera irin wayannan abubuwan da ya zama available da matasa suke amfani da shi wajen cin zarafin al'umma, wajen hana mutane samun nutsuwa? Na huɗu yana da, na biyar, yana da kyau a ce an daƙile matsalar shan miyagun ƙwayoyi a jihar Kano, saboda ususan yaro ba zai zo ya aikata rashin mutunci ba ko ya aikata ba daidai ba sai ya kasance cewa hankalinsa ya gushe.
Batun ƙwacen wayoyi da faɗan daba a jihar Kano lamari ne dai da ke ƙara ɗaukar hankali a faɗin Najeriya, duba da yadda jihar ke da kyakkyawan tarihi na zaman lafiya da kasuwanci. Sai dai masana na fargabar wannan matsalar da ta kunno kai ka iya mayar da jihar baya ta fuskar tattalin arziki da kuma kambunta na zaman lafiya. Aliyu Musa Aliyu, labaran Muhasa daga Kano, Najeriya.
Duk da matakan da ake ɗauka na neman shawo kan matsalar barace-barace, yawan mabarata sai ƙaruwa yake yi a birnin Kano, musamman ma 'yan mata da matan aure da 'ya'yansu.
Wasu a goye, wasu kuma suna biye da su a baya. Wakiliyarmu Zainab Ibrahim Bagwanje ta bibiyi wannan batu, ga kuma rahoton da ta haɗa mana.
Na fara tattaunawa da wasu mata biyu da ke tsaye a bakin titi suna bara, dukkaninsu da goyo da kuma wasu 'ya'ya biye da su.
Yan uwan ma sun yi bakin ƙoƙarin su, an ce abu na yau da kullum. Su ma sun taimaka, sun yi iya ƙoƙarin su, abun ne su ma sai a hankali. Yi suke abu na yau da kullum, an ce ma na yau da kullum ba zai yi ba, su ma suna fama da rayuwa, suna fama da kansu.
Ya zan yi? Kaddara ce ta Ubangiji, ni ma ba a san raina ba. Saboda kullum addu'a nake Allah ya yaye min, sai na yi kuka. Na ƙare kuka na, na share hawaye na nake tahowa baran nan.
Yanzu matsala ta rashin abinci yasa na fito da ni.
Ba matan aure kaɗai ke fita bara bakin titi ba, har da 'yan mata da ya kamata a ce suna makaranta suna karatu. Daga ƙarshe na leƙa hukumar Hisba ta jihar Kano domin jin inda mafitar take. Na tattauna da Malam Fuad Yushau Adam Dorayi, ACG mai kula da manyan laifuka a hukumar ta Hisba.
Magana ce ta gaskiya, wanda duk wanda ya kalli yanayin da cikin garin Kano yake shine zai iya tabbatarwa cewar ƙananan mata da yara da matan auren ma wani abun da kuma zawarawa za mu ga sun bazu a cikin gari, su ne can cambar, su ne can cambar, su ne can cambar. Wani lokacin da daddare za ka zo ka tadda matan a hanya suna cewa wai abinci suka fito nema. To amma magana ta gaskiya, wannan matsala ce ta abubuwa guda uku. Matsalolin guda uku ne. Na farko shine al'ummar da suke rayuwa a cikinsu. Magana ta gaskiya, za ka tadda maƙoci ne yana da abin da zai ci na shekara guda ko ƙasa da shekara guda, amma ba ruwansa da maƙotansa, wane yanayi suke ciki, wane hali suke ciki, me ya kamata a yi musu, kwata-kwata ba a yi. Marayu, an wulaƙanta marayu, an tozarta marayu, sannan zawarawa da ya kamata a kula da su, su ma ba a kula da su. Haka to tunda mutum bai samu ci ba, ko kuma mata aure ma za ka tadda wasu mazajen da kansu matan aure ne, mai gida ba zai tsaya ya kula da matarsa ba, nauyin da ya kamata ya sauke nata sai ya ƙi saukewa, sai ka ga ana magana 50-50. Ko wai ta fita ta nemo, shi kuma yana kwance, ko kuma ba ma zai ma nemo ɗin ba, daga ta yi magana kuma a zage ta ko a dake ta. Wannan matsala ce. To matsala shine dole sai al'umma da kuma shuwagabanni sun sa ido. Ta ɓangaren inda shugabanni za su sa ido shine a kula da duk mutumin da aka samu irin 'yarsa ce ko ƙanwarsa ce ko wannan aka same ta ya tozarta ta, bai riƙe hanya haƙƙi da ya kamata ya ɗauka ba, to kuma 'yan majalisu su yi wata doka cewar duk wanda yana da halin da ya kamata ya kula da ɗan uwansa bai tsaya ya kula da shi ba, to a hukunta shi, a ladabtar da shi.
Zainab Ibrahim Bagwanje, labaran Muhasa daga Kano, Najeriya.
To yanzu kuma za mu tsallaka ƙasashen ƙetare. Iran ta ce a shirye take ta koma tattaunawa akan shirin nukiliyar ta da Amurka idan har za a bata tabbacin ba za a sake kai mata hare-hare ba. Kafofin yada labarai na cikin gida a Iran sun rawaito ministan harkokin wajen ƙasar Abbas Araghchi yana cewa Iran a shirye take ta koma tattaunawar, amma ya zama dole ta gindaya sharuɗa, cikinsu kuwa har da ba ta tabbacin cewa ba za a sake kai mata hare-hare ba, saɓanin haka ba za ta amince da tattaunawa ba. Araghchi ya kuma gargaɗi wasu ƙasashen Turai uku da suka haɗar da Ingila da Faransa da kuma Jamus game da barazanar ƙara laftawa Iran ƙarin takunkumai. Wakilinmu na harkokin wasanni Mubarak Ibrahim Mandawari na ɗauke da rahoto kan yadda take kasancewa a fagen na wasanni.
Daga gasar NPFL ta Najeriya, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Kano Pillars ta tabbatar da ɗaukan ɗan wasan Rangers International, wato Chidozie Jude. Biyo bayan nasarar da Chelsea ta samu akan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG a wasan ƙarshe na gasar Club World Cup. Wasan dai ya babbaye da ƙura bayan da hargitsi ya kaure tsakanin mai horaswa Luis Enrique da wasu 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea. An zaɓi ɗan wasa Cole Palmer a matsayin ɗan wasa mafi nuna hazaƙa a wannan gasa, yayin da Desire Doue na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG ya zama matashin ɗan wasa da ya fi nuna bajinta. Mai tsaron ragar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea Robert Sanchez shi aka zaɓa a matsayin mai tsaron raga da ya fi nuna bajinta, yayin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich da ke ƙasar Jamus aka zaɓe ta a matsayin ƙungiya mafi nuna ɗa'a. Daga fagen cinikayyar 'yan wasa kuwa, ɗan wasan Liverpool na baya Ibrahim Konate Ya bayyana aniyarsa na tsallaka ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, a cewar jaridar Chiringuito. Barak Ibrahim Mandawari daga fagen wasanni.
To da rahoton na wasannin labaran namu ya kammala, sai dai kafin mai sallama ga maimaitin muhimman kanin su da aka ji tun da farko. Ku ji cewa gwamnan jihar Katsina Dikko Umar Radda ya bayyana cewa za a yi jana'izar tsohon shugaban ƙasa Muhammad Buhari a mahaifarsa ta Daura a ranar Talatar nan. Yayin da Najeriya ke ci gaba da koka rashin tsohon shugaban ƙasa Muhammad Buhari, tsohon shugaban hukumar shige da fice ta ƙasa Muhammad Babandede OFR OCM ya bayyana rashin a matsayin babban rashin da za a daɗe ba a manta da shi ba. An bayyana damuwa akan yawaitar 'yan mata da matan aure mabarata akan titunan jihar Kano. Daga ƙasashen ƙetare kun ji cewa Iran ta ce a shirye take ta koma tattaunawa akan shirin nukiliyar ta da Amurka idan har za a bata tabbacin ba za a sake kai mata hare-hare ba. Labaran kenan, sunana Binta Abba Yakasai da na karanto nake cewa mu huta lafiya.